أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 29 ga watan uku, shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 26 ga watan Sha'abana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratu Shura, wato aya ta 39, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون.
To Allah yana ce gaba da bayanin waɗannan mutane da Allah ya bayanin su a sama. Ya ce, wallazina su ne dai waɗanda idza asabahumul baghayu, idan zalunci ya same su, aka zalunce su, aka danne musu haƙƙinsu ta hanyar zalunci, hum yantasiruna, suna neman taimakon juna, suna taimakawa kansu da kansu. Sai ya ce,
وجزاء سيئة سيئة مثلها.
Ya ce mana,
فمن عفا وأصلح فأجره على الله، إنه لا يحب الظالمين.
Idan zaluncin nan ya same su, to sai Allah ya ce, to kuna iya kurama, amma in kun zo ramawa, wa jaza'u sayyi'atin, sakamakon mummunan abin da aka muku, sayyi'atun mithluha, wato mummuna irinsa, kwatankwacin sa, kar ku wuce. Wa man itada alaikum fa'tadu bi mithli ma atada alaikum. Abinda aka ƙetare iyaka akan ku, to in kun tashi ku yi daidai wa daida kamar yadda aka muku, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka Allah yake so a yi, wato idan aka zalunce ka, to in kana iya karama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato haka Allah yake faɗa a cikin ayoyi da yawa. Wa in aqabtum bi aqibu mithli ma uqibtum bi. Idan aka muku wani abu marar daɗi wanda na zalunci ne, to fa aqibu mithli ma uqibtum bi. In kun tashi ku iya kwatankwacin abin da aka muku, kar ku tsallaka ku wuce. Amma wala in sabartum, idan da za a muku haka, ku yi haƙuri, ku kori juriya da haƙuri in an zalunce ku ɗin, lahuwa khairun, to da ya fi alheri, amma lissabiri na ga masu haƙuri. Wai in ka rama ɗin baka yi laifi ba, amma wanda bai rama ba ya ce ya bar wa Allah ya yi haƙuri, to lahuwa khairun, ya fi akan wanda ya rama, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To su ne Allah yake maganar su a nan. Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sakamakon mummunan abin da aka muku, sayyi'atun mummuna, mithluha, irinta. Amma koda an muku mummunar, to sai Allah ce faman afa, wanda ya yafe, ya kauda kai, ya ce shi fa yayi haƙuri ya bar wa Allah, wa aslaha, ya gyara, wannan mutumin Allah bai barinsa a banza. Yace fa ajruhu ala Allah, tabbas yana da ladansa a wajen Allah. Ashe haƙuri yana da amfani, ɗan uwa musulmi. Haƙuri shine mabuɗi ki na duniya gaba ɗaya. Ɗan uwa musulmi, idan ka rasa haƙuri, to ka rasa mabuɗin duniya. Don za a ji ka nan kana rigima, za a ji ka nan kana rigima. Don haka Allah ya cika Qur'ani da ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama haƙuri. In an zage ka karkarama, in an buge ka karkarama, in an ci maka zarafi karkarama, ka bari Allah ya isan maka, to zai isar maka kuma duniya da lahira, ɗan uwa musulmi. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce faman afa, wanda ya yafe, wa asala, ya gyara, fa ajruhu ala Allah, ladansa yana nan a wajen Allah. Wato in an maka baka raman baka ce ka bar Allah, ana tada kiyama za a baka lada. Malam, babu riba a nan. Allah ya ce innahu, yadda sha'anin yake, La yuhibbu zalimina, Allah bai son azzalimai masu zaluntan mutane, Allah baya son su. Sai ya ce,
ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل.
Wala man intasara, duk wanda ya nemi taimako aka taimake shi, ba'da zulmihi, bayan zaluntansa da aka yi, aka rama wannan zalunta, fa ulaika ma alaihim min sabili. A'a, idan an maka ma ka zo ka rama iya daidai abin da aka ce, waɗannan da suka rama ba su da wata hanyar laifi, ba su da alaki kuma. Amma su sani in sun je wajen Allah ba su da sakamakon wannan abu, don an riga an gama a duniya. To kaga in an ce ka zaɓa fa, sai ka zaɓi haƙurin malam, zaɓi haƙurin. Inna zalika min azamil umur. Shi ne mafi girman al'amari a duniya a haƙuri. Da shi ake cin nasara komi da komi, ɗan uwa musulmi. Allah ya agaza mana. Sai ya ce mana,
إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق.
Ya ce mana,
أولئك لهم عذاب أليم.
Ya ce innamas sabilu, kawai inda hanyar laifi take, alal ladina, tana kan waɗanda yazlimuna nasa, su ba ramawa suke yi ba, suna zaluntar mutane. Ba abin da aka musu balle su rama, a suna zaluntar mutane. To a nan ne waɗannan su ne suke da laifi. Yabghuna fil ardi, suna nema wa babinan cin zalin mutane, suna zaluntar mutane a bayan ƙasa, bi ghairil haqqi, ba tare da wata hujja ba, ba tare da an musu wai sun ce su rama ba, a'a, ba a musu komai ba dama. Wannan suke da laifi. Ula'ika, irin waɗannan, in an tada kiyama su kuma lahum azabun, suna da wata irin azaba alimun mai raɗaɗi in kiyama ta tsaya. Sai ƴan uwa musulmi, wannan ma'auni guda biyu, to sai a zaɓi haƙuri a bar wancan ɗin. Ƴan uwa musulmi, akwai riba, ƴan uwa musulmi. In ka rama, Allah ya ce baka da laifi, amma in ka zo ramuwa kar ka wuce iyaka. Amma fa da za ka bari ka bar wa Allah, to fa wannan da ya fi maka, ƴan uwa musulmi. Sai ce mana,
ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
Wala man sabara, duk wanda aka masa cin zali, aka danne masa haƙi, aka dai zalunce shi, kuma sabara yayi haƙuri, wa gafara, ya yafi, ya ce shi fa ya bar wa Allah. Wani ba za ka, a'a, ni na bar wa Allah. To Allah yana son irin wa'annan. Yawa, kar ka zama daga ciki yanzu kamar ni, to a lokacin wani zai wanke ka da mari. Kuma in ya mare ka ba abin da ya mare ka na gefe su, a Alhaji, ai wannan ba sa'an ka ne, kai haƙuri ka bar shi. Kaga ka maru a banza. To a irin wannan ma ba a samu riba sosai. Sadda kake cewa kamar ni amin kaza, to a lokacin so ya dake ka. Kuma da ya dake ka, masu ba da haƙuri su shiga tsakani. Kana so ka da kan sai a riƙe hannu. Amma Alhaji, ai kaman kama bai kamata ka kula wannan ba. To kaga haka abin zai tafi a banza, ɗan uwa musulmi. Yasa Allah ya ce in kai haƙuri ka bar wa Allah, ya fi alheri duniya da lahira. Allah ya ce menene? Inna zalika, amma fa yin haka din, lamin azamin umuri, yana daga cikin manya-manyan al'amara a duniya. Don haka Allah ya tattara, akwai al'amuran da a duniya in an ce ka lissafa su dai baka isa ba, ‘yan uwa musulmi. Amma Luqmanul Hikima da ya zo ya ce, ya bune aqimis salata wa amur bil ma'ruf, ko ya ce wanha anil munkar, ya ce wasbir ala ma asabaka inna zalika min azamil umuri. Cikin al'amuran duniya kakab babu kamar haƙuri. Don shi ba taba cewa ya kare ba, a bai kare ba, ‘yan uwa musulmi, duniya da lahira. Kuma Allah yana tafiya da mai haƙuri inda akan gaskiya ne, ko a lahiran. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya agaza mana. Ya ce wa man yudlilillahu
ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده.
Ya ce mana,
وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل.
wa man yudlilillahu, duk dai wanda Allah ya ɓadda shi, ya hana shi imani, ya hana shi gane alqur'ani, kuma sannan ya hana shi gane haƙurin zaman duniya, fa malahu, ba shi da kwata-kwata, min waliyin, wani waliyi, min ba'dihi, bayan Allah, da zai tsaya masa kan al'amuransa, shi ya rubu da Allah. Wa tarar zalimina, kai da ka halarci tashin kiyama in an tsaye da ita, kana kallon azzalimai, lamma ra'awul azaba, a lokacin da suka ga azaba kiri-kiri, ga abin da suke faɗa.
Yaquluna, suna faɗa, hal ila maraddin min sabili, shin Allah wajen juyawa akwai hanyar da za mu juya duniya mu zake aiki? Babu. Lokaci ya kure, yan uwa musulmi. Yace mana
وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي.
Yace mana
وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم، إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة.
Yace mana
ألا إن الظالمين في عذاب مقيم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa tarahum, kai da kake filin kiyama ne zaka ga irin wayannan mutane, yu'raduna, ana gitto su, alaiha ai alan nari, akan wutan da suka gani, khashi'ina, suna masu cike da tsoro, minar dhulli, saboda kaskanci da walakanci da suka hanga a filin kiyama. Yanzuruna, suna kallon azabar wutan nan, min ƙarfin khafi, ta idanu ɓoyayye, kallon gefe-gefe. Ga azaba tana ci, su ne za su shiga. Allah ce ba su so su kalle ta, in san ɗan kalla sai su kau da idanu, wannan ba zai tsere da su da ita ba. Wa qala allazina amanu, sai masu imani waɗanda suka yarda da Allah tun a rayuwarsu a duniya, suka yarda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, suka yarda da Alƙur'anin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammadu, sai su faɗa masu wayannan da suka shiga irin mugun halin nan, su ce ai in ba ku sani ba ku sani, innal khasirina, lalle waɗanda suke ake kiransu masu hasara, ba wai wanda suka yi hasaran dukiyarsu a duniya ba, ba wanda dukiyarsu ta ƙone ba, ko gidansu ya ƙone ba, ko iyalansa suka mutu ba, a'a, wanda ake kiran masu hasara, alladhina khasiru anfusahum, su ne wanda suka yi hasaran kansu da kansu, sun rasa aljanna, wuta za su koma. Wa ahalihim, suka yi asaran iyalensu, iyalensu ma sun nesa da aljanna, wuta za su koma. Waɗanda suka yi wannan irin hasara yawmal qiyamati, ran da kiyama ta tsaya, to su ake kiransu masu hasara. Domin ita hasaran duniya akan samu lokaci an yi sa'a sai ta ɗoru, akan yi sa'a lokaci in kuɗin sun ƙare sai Allah dawo da su. Gashi nan dai abubuwa da rashin lafiya sai lafiyar ta dawo, ɗan uwa musulmi. Amma banda lahira, duk abin da ya kama mutum a lahira bai dawo, in ma daɗi in ma wahala. Duk abin da ya kama mutum a lahira to an zauna a haka dindindin, babu canji, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce ala, ku saurara, inna zalimina, lalle azzalimai irin wayannan an kiyama ta tsaya, fi azabi, suna cikin wata irin azaba, muqimin da'imin, dawwamimmiyar azaban da ba ta da iyaka. Allah shi kare mu. Yace mana
وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله.
Yace mana
ومن يضلل الله فما له من سبيل.
Allah ya ce duk bala'in da suka shiga na azaban nan, wa ma kana lahum min awliya'a, babu wasu waliyai da suka kasance a gare su, yansuruna hum, waɗanda za su taimaka musu, min dunillahi, ay min duni azabillahi, su shiga tsakaninsu da azaban Allah, babu. Su tashi da su ce za su hana a musu azaban Allah nan a duniya, ai a lahira, Allah ya ce babu su. Ashe yaudara ne a faɗa maka abu daga nan duniya, shi wanda ya faɗa maka bai taɓa gani ba, bai je an yi ya gani ba, ya ce ka tafi abunka kawai, in ka je an shirya masu karɓanka a can, shi bai je ba. Kuma kai da ka hau wannan kasarar, ɗan uwa musulmi, babu ganganci irin wannan. Sai ka samu kai sakaci tun a nan duniya, to ka jefa kanka cikin bala'i, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce babu wasu masoya wanda za su zo su taimake su su hana aukuwan azaban nan a kansu. Kai a taƙaice dai Allah ya ce wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ya ɓadda shi, fa ma lahu min sabili, ba shi da hanyar shari'a kuma kwata kwata. Ya ce mana
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله.
Imana.
ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.
Don haka Allah ya ce istajibu li rabbikum, tun daga nan rayuwar duniya kawai ku amsa wa Ubangijinku.
Wanda Allah ya aiko na littafi, ku karɓa a hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ku yi aiki da shi. Littafin Alqur'ani gane shi babu wahala, domin a ciki yi ka bari, haram halal. Idan ka tsarewa Allah wannan, ka gane Qur'ani. Sauran ibadar ma a hankali zaka gane su. Abinda ka gane kai, in dai ka tsare yi ka bari, halal haram, amma nan Allah ka masa babban al'amari, ba ka haɗa shi da kowa, to magana ta ƙare. Ibadar ma za ka gane su a hankali kana yi. Ƙur'ani bai da matsala. ‘Yan uwa musulmi, istajibu li rabbikum, tun daga nan duniya ku amsa wa Ubangijinku, min qabli, tun gabanin an ya atiya yawmun, wani ne ya zo. Malam, ku ji shi, aka ce masa wani ne, wato nikiratun li ta'zimi sha'ani, an kawo shi da nikira don girman sha'aninsa, don girman firgitansa. Ku ji tsoro an saba Ubangijinku tun kafin wani ne ya zo, wanda in ya zo la maradda lahu, ba a yi halittan da zai juyar da shi ba. A cewa an fasa Allah a ba da notice, babu. Allah ce babu mai juyar da shi. Kuma idan ya zo, malakum min malja'in min Allah, daga Allah in yi tuko shi. Malakum, in ya zo, ba ku da min malja'in, wata mafaka da za ku buya har ai tashin kiyama. Bayan an gama ta kace ni Allah ya taimake ni da na samu na shiga wani lungu har aka gama ni ka ina koyi. Allah ce babu irin wannan, kowa sai ya zo. Ta kware kuwa dole. Wa kulluhum atihim yawmal qiyamah. Duk babu wani abu malam Allah ya ce sai wallahi kowa sai ya zo. Malakum min malja'in yawma id, kuma wa malakum min nakiri, ba ku da wani wanda zai zo yayi musu yayi jayayya da tashin kiyaman nan. Wai yayi musu ma'anan nakirin ɗin nan a nan a naɗa wasu su je wajen Allah. To Allah, wannan lokaci fa ya ƙure, muna so a ɗan ɗaga. Da ka san ga neman aure akan yi haka, ko ba haka ba ne? Ko ana sa wani abu na alƙawari bai cika ba, ana zuwa a roƙi a ɗan ɗaga. Wannan irin sa ne ake kiransa min nakir. To a samu Allah a ce wannan fa lokacin ya ƙure Allah. Akwai wanda ba su shirya ba. Allah ce ba ku da mai irin wannan. Idan ta zo, ta zo kenan. Ya ce mana:
فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Ya ce mana:
إن عليك إلا البلاغ. وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها.
Sai ya ce:
وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
In dai wa'azi ne da barazana da tsoratarwa, wannan ayoyin sun yi. To sai Allah ya ce ma annabi fa in a'rabu, idan suka kauda kai annabi duk da wannan wa'azi, fa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aike ka kaje ka kiyaye abu, iyaka ka faɗa ka tafi ka bar mu da su. In alayka, in mukhaffafatun ay manfiya ce, ma alayka, ba abin da yake kanka, illal balagu, sai isarwa kawai. Da ka isar ka tafi ka bar mu da su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa inna, lalle mu Allah, idza azaqna al insana minna rahmatan, in muka dandana wa mutum dan adam wata rahama daga gare mu, dukiya ta samu, ga lafiya, ga wura, ga duk abin da aka zungura kuɗi ke zubowa, fariha biha, sai yayi farin ciki da ita, ta alfari mala, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan ko wani mummunan abu ya same su, rashin lafiya, sai an shiga ɗaki an gaishe shi, in an gaishe shi ma bai san wanda ya gaishe shi ba, ai iyakar bala'i kenan. Talauci, an buga gabar da yamma, kudu da arewa, babu labari. Yan uwa musulmi, to bima qaddamat aidihim, wannan abun ya same su ne saboda kuma hannunsu, abin da hannunsu ya faɓar. Kamar irin bala'in da muke da shi a ƙasar nan, muna roƙon Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya yi mana. Allah ya ce kai fa innal insana, lalle shi mutum ne, kafurun, mai yawan kafurci ne, mai yawan butulcewa ubangijinsa ne. Da ya samu ni'ima yakan manta Allah ya yi shi, ya bashi lafiya, ya azurta shi, ya masa mantawa yake. Yan uwa musulmi, sai ya ce mana:
لله ملك السماوات والأرض.
Ya ce:
يخلق ما يشاء.
Na.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Lillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da mulkin ƙasai, ya kawo lamul mulki, ce lillahi, na Allah ne.
Khalqan wa mulkan wa abidan. Shi ya halicce su, shi ya mallake su, ko bayinsa ne. Don Allah akwai mai musu da jayayya? To ya khaluqu ma ya sha, shi ke halitta abin da ya ga daman ya halitta. A wajen halittar ya habu, yana baiwa, yana kyauta, liman ya sha'u, ga wanda ya ga dama, inatha, ‘ya'ya mata zar. Ai ta kwaɗayin namijin, Allah ya ce mata na baka. Su ta zuwa, su ta zuwa, su ta zuwa, wani har ya mutu ba zai samu ɗan namiji ba mata. Kaji inda Allah ya kai shi kamfani. Wa ya habu, kuma yana kyauta, liman ya sha'u, ga wanda ya ga dama, addukura, mazazar, ai ta haihuwansu, har ka ji uwar tana ce ni ko shi Allah zai bani ɗa na mace, ko ba haka ba ne? Idan sun tara mazan, sun tara mazan, sai ka ji tana ce Allah ne ka bani ya mace, ta samu wanda za ta yi abokiyar kulliyanta, ta rasa malam. Sai in an samo yar guda ɗaya a cikin maza, sai ga an rungume ta kawai ba a so ta mutu. Haka Allah yake kyautansa. Au ko kuwa yuzawwijuhum.
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا.
Aw yuzawwijuhum, ko ya gwama musu, ya shuɗa musu, dhukuranan, mazaje, wa inatha, da mata. Kaga maza da mata suna shiga a gidan suna buta. To kuma a duk kalman a farko ya ce ya habu, wannan baiwa ce ne ƙwarai da gaske. Eh, duk abin da ka samu sai ka riƙe kawai, Allah ya sa albarka. Eh, ƙwarai da gaske. Kaji malam, kyautar Allah, wanda ya ga dama ya bashi maza da mata, yana da ƴaƴa maza, yana da ƴaƴa mata, ɗan uwa musulmi. To wannan duk su gode Allah. Wa yaj'alu
ويجعل من يشاء عقيما.
Wa yaj'alu
إنه عليم قدير.
Wa yaj'alu, kuma idan ya zo baiwar, wa yaj'alu, yana sanya wani, man yasha'u, wanda ya ga dama, aqima, bakarere, daga haifu, daga binan aurensa har a gama shekaru a tsufa ba za a haifi ko ɗaya ba. Malar Allah ku ji. Ya so ɗan mace ne ma ko namiji, Allah ya ce a haka na yi ka, haka zai koma ga Allah. Kaga ba samu yadda ake so ba. Innahu, domin shi Allah, alimun, masani ne, bi ahwali ibadihi wa ma yaquduna fihi. Allah masani ne da halayen bayinsa da abin da suke tafiya a cikin sa. Don Allah ɓangarorin nan duka akwai hikima da Allah ya sa a ciki. Ko da mu gane hikimar ba, ƴan uwa musulmi. Yace mana qadirun, kuma Allah shine mai ƙarfin ikon yin haka. Yace mana
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب.
Yace mana
أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء.
Yace
إنه علي حكيم.
Allah ya ce wa ma kana li basharin, bai yiwuwa kuma ba zai kasance li basharin ga wani mutum dan adam, shi ake kira bashar, an yukallimahu Allah, Allah yayi magana da shi ba, illa wahayan, sai ta hanyar wahayi. Ya aiko masa mala'ika ya kawo masa abin da yake so a faɗa masa ya kai wa mutane. Au min wara'i hijabin, ko kuma yayi magana da ɗan adam ta bayan shamaki, kamar yadda suka yi da Annabi Musa alaihi salam. Shi kadai aka yi haka da shi, ɗan uwa kun ji, sai Allah ya shigar da shi. Yace aw min wara'i hijabi, ko ta bayan shamaki, yanda ya zo yayi magana da Annabi Musa, Allah ya faɗa, Annabi Musa ya faɗa, Allah ya faɗa, Annabi Musa ya faɗa. Kai Annabi Musa dai ya ji daɗin maganan Allah kuma bai ganin sa. Yace wa Allah, to Allah, arini anzur ilayka, ka gwada min kanka in ganka mana. Yace akai dai mu hira, lan tarani, ba za ka gani ba. Kaji yadda suka yi da Annabi Musa. To shine min wara'i hijabi, gashi suna magana da shi ba ma mala'ikan, amma bai ganin Allah, sai dai Allah ya gan shi. Aw yursila rasulan, ko Allah ya aiko wani mala'ika, shine rasulan a nan, fayuhiya bi iznihi, yayi wahayinsa da izininsa, ma ya sha'u, abin da ake so a kawo wannan mutumin. Innahu, lalle shi Allah, aliyu, maɗaukaki ne, laysa fawqahu shay'un, babu wani abu sama da Allah, hakimun, kuma gwani mai tsara hukunci. Sai ya ce mana
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا.
Ya ce mana
ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا.
Ya ce
ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا.
Ya ce mana
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Ya ce faɗa ma Annabi Muhammad, ya ce ya Rasulallahi, kamar yadda ka ji tsarin yadda muke magana da bashar, mutum ɗan adam, yadda muke bi mataki-mataki, to wa kazalika, kamar haka ne kai ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, auhayna ilaika, muka yi maka wahayi. Wahayin mi? Ruhan na Alqur'ani. Kaji yadda Allah ya kira Alqur'ani wahayin Annabi Muhammad. Muka aiko maka ruhan, wahayi na Alqur'ani, min amrina, daga umurninmu, wanda muka turo da shi Qur'anin ma mu muka umurce shi ya kawo maka. Gabanin a kawo maka Alqur'ani, Annabi Muhammad, Allah sake faɗa masa, ya ce ma kunta, baka kasance, tadari, kana sanin, mal kitabu, mi ake kira littafin addini ba, walal imanu, baka san abin da ake kiran imani ba, Annabi Muhammad. Haka kake zaune a cikin garin Makka, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce walakin, sai dai, ja'alnahu, mun sanya wannan Alqur'ani da muka baka, nuran, ya zama haske, na hadibihi man nasha'u, hasken da muke shiryar da wanda muka ga dama da shi, min ibadina, daga bayin. Ana ce Allah ya ce, malam sai ko tafiya yake a hanya, malam sai ji farin ciki. Wani ko sai ji kamar mashi ka dasa masa, ya ce ka ji su. Malam, ai mutum ya kai ga wannan ko bala'i ya auku a kansa. Allah ya ce wa innaka, lalle kai ta wannan hanyar Alkur'ani da muka baka kake wa'azi, la tahdi, lalle kana shiryar da mutane, ila siratin, zuwa tafarki, hanya, mustaqimin, miƙaƙƙiyar hanya, ya Rasulullahi. Wace irin hanya?
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Ya ce mana
ألا إلى الله تصير الأمور.
Hanya miƙaƙƙiyar Allah fasara mana, ya ce siratin lahi, hanyar Allah yake nufi, alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, Allah da duk abin da yake cikin sammai, duk abin da yake cikin ƙasai, lahu, nasa ne. Idan kana gadara da kai da dukiyanka ai naka ne, to da kai da ita duka na Allah ne gaba ɗaya. Don haka komi da komi na Allah ne, inji Allah. Allah ku saurara, wanda bai sani bai sani, wanda bai taɓa ji ba ya ji, wanda ya ji ya manta ya tuna. Ilallahi, zuwa ga Allah kaɗai, tasirul umuru, dukkan al'amara suke komawa. Kenan sai a shirya, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم.
Ya ce mana
والكتاب المبين.
Suratul Shura ta ƙare. Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai bisa ga dashen Allah, da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Yau kuma za mu shiga Suratul Zukhrufi, wato surar da ta yi maganan kayan ado, sai ta ce ita sunanta kenan, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce hamim, ku saurara, ruhul muqatta'ati litanbihi. Ana gaya mana kullum idan ka samu irin wayannan harufa, alif lam mim ha mim, sunun su qaf, ka duba gaban. Allah yana so ya bayanin Alqur'ani ko wani muhimmin al'amari. Babu wani loko-loko da yake zuwa tsakanin wayannan gaban wayannan ayoyi. Yace wal kitabil mubin, wannan littafi wani iri? Almubini, ai almubayyinu bainal halali wal harami, almubayyinu bainas saliha wa qaliha, almubayyinu tariqal haqqi wa tariqal dalalati, almubayyinu tariqan nari wa tariqal jannati. Littafin da ke bayyana haram da halal, mai kyau da mummuna, ayi ko a bari, yan uwa musulmi, hanyar wuta da hanyar aljanna. Ayla ayatu, wannan littafi aya ne min ayati la, daga cikin ayoyin Allah. Ashe kar mutum ya zo ya rayu wannan littafi yana nan a duniya bai amfana da shi ba, yayi asara. Allah ya ce inna ja'alnahu
إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Inna, lalle mu Allah, inji Allah kenan, ja'alnahu, mu ne da kanmu muka sanya wannan Alqur'ani qur'anan, abun karantawa, ka buɗe filla filla, ka gama wannan shafi ka shiga wannan shafi, ka gama fara wannan sura ka gama ka shiga wata sura. Yan uwa musulmi, shine qur'anan, abun karantawa, arabiyyan, da harshen Larabci. Shi Alqur'ani harshen Larabci ne, harshen Larabci nan shine ya gama duniya.
In kai China ne, in ka zo karanta Alƙur'ani sai ka an haɗu da kai a harshen Larabci. In kai Philippines ne, in kai Rasha ne, in kai Najeriya ne, in kai Ghana ne, in kowane irin yare, in Faranshi ne kai, amma in an zo karatun Alƙur'ani duniya sai ta haɗe a buɗe. Wani dai bai jin yaren wani, amma in dai Ƙur'ani to sai kun haɗe dole. Wannan shine mu'jizan Alƙur'ani. Allah ce na yi haka la'allakum ta'qiluna, ay la'allakum tafhamuna alqur'ana. Nayi ne don ku hankalta ku fahimci wannan alqur'ani. Sai ya ce mana
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
Wa innahu ad-damiru a'idun ila alqur'ani. Kuma lalle shi wannan alqur'ani da Allah ke bayani ya ce fi ummil kitabi, yana cikin uwan littafi. Malam kunji, alqur'ani da yake hannunmu, bayan yana hannunmu yana cikin uwan littafi. To ɗan uwa musulmi, a ina uwan littafi yake? Allah ya ce ladaina, yana nan a wurin. Malam kuji, qur'ani kofi yana wajen mu, kofi yana wajen alqur'ani. Don dama yana cewa shi ya aiko littattafai, wannan ya zo, wannan ya wuce, wannan ya zo, wannan ya wuce. Inji Allah Tabaraka wa ta'ala, yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit, ya ce wa indahu Ummul kitab. A turo a taura ta gama aiki, a turo Linjila ta gama aiki, a turo zabura ta gama aiki, a turo sufi Ibrahim ya gama aiki, a turo injila, qur'ani yanzu shi yake kan gado. Duka wayancan Allah ya gama da su. Allah ya ce ya share su, amma wa indahu Ummul kitabi. Duk kufa-kufin wayannan littafi yana wajensa, in dai littafin da ya turo ne. To kai in ka riƙe littafin da baya kofinsa a wajen Allah, ai malam, yaya za a yi kenan ma dai? Kana tsammani Allah ya san da shi? A ba zai sashi a lissafi ba wallahi. Amma wayannan da ya turo gaba ɗaya ce kofin su yana wajensa. Alqur'ani na ciki, ya ce wa innahu, lalle shi alqur'ani, fi ummil kitabi, yana nan a cikin uwan littafi, ladaina, a wurin mu Allah. Wanda bai sani bai sani, la Aliyu, alqur'ani wani littafi ne maɗaukaki, hakimu, wanda ke cike da gwanintan hukuncin ayi kaza a bar kaza. Yace mana
أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين.
To yanzu Allah ya waiga akan kuma waɗanda ba sa bukatan alqur'ani. Yace to ku kuwa da ba ku son wannan alqur'ani, afa nadribu ankum dhikra, yanzu za mu daina muku wa'azi kenan da alqur'ani, safahan, don mu kau da kai akan ba kwa son shi kenan, to mu ce tunda ba kwa so bari mu bari. An kuntum, don kun kasance kauman mutane, musrifina, mabarnata, makiya alqur'ani. Allah ya ce to sai mu daina muku wa'azi da shi, mu biye muku? Allah ke tambaya. Sai ya ce
وكم أرسلنا من نبي في الأولين.
Wa kam kathiriya kenan. Allah ce in ba su sani ba, da yawa ai arsalna, muka aiko, min nabiyin, na annabi. Su je su binciki annaba, mun aiko rusulana tatara, manzannin mu a jere, wannan ya tafi mu kawo wannan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, fil awwalina, ai a fi qaumil awwalina, a cikin mutanen farko mun aiko musu, ba kai ne na farko ba annabi. Yace mana
وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون.
Yace wa ma ya'tihim min nabiyin, su al'ummomin farko da suka riga ka annabi Muhammadu, babu wani annabi da zai zo musu illa kanu bihi, sai sun kasance dangane da wannan annabi, yastahzi'una, suna masa izgili. Babu annabin da aka turo ba masa izgili ba, ɗan uwa musulmi. Don haka annabi duk izgilancin da ake maka, Allah yake ce masa fasbir, kar ka da muka yi haƙuri. To aka yi wa annabawa izgili, balle kai wanda ka riƙe alƙur'ani. Ai sai dai ka ji kaman baka ji ba, in ji mata, ka gani kaman baka gani ba, kai harkanka kawai. Sai ya ce mana
فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين.
Da muka tashi su na farkon, ya Rasulullah, duk annabi ake ba labari, fa ahlakana ashadda minhum batashan, wayannan mutanen da suka riga mutanenka, suka fi mutanenka ƙarfi da danka da cin zalunci, fa ahlakana, sai muka halakar da su. Sun fi mutanenka ƙarfi da danka, wanda in sun kama mutum sai dai a kiyama ko ba a wurwure. Yan uwa musulmi, to mun halakar da su. Inda mutanenka masu hankali ne, wama ba masalul awwalina, ai misalin abin da muka yi wa na farkon da muka halaka su, ai shi ya shuɗe akan mutanenka. Suna ganin adawa, suna ganin kufayinsu, Suka in kaje fa asbahu la yura illa masakinu, sai dai kaga kufayin da aka hallaka su. Ai misali, ai ya shuɗe cikin mutanen ka inda masu hankali ne. Sai ya ce mana,
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم.
Allah ya ce duk da ƙiyayyarsu da littafin da muka turo, wala in sa'altahum, lalle in ka tambaye su ya Rasulullahi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, man khalaqa samawati, wa ya kago halittar sabbai guda bakwai, wal arda, da ƙasa guda bakwai. A hakan za su ce la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Wannan mabuwayi wanda ya fi ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin komi, al-alimu masanin komi, za su ce khalaqahunna shine ya halicce su. To sun san haka kuma suka ki littafin sa. Sai ya ce mana,
الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون.
Shi al-azizul alimu ɗinnan Allah ke bayanin kansa, yace allazi ja'ala lakumul arda mahadan ko mihadan, shine wanda ya sanya muku ƙasan nan shimfiɗa. Malam, tunda aka shimfiɗa ta, ku dubi harkokin da ake akanta, bata gama, bata taba cewa wayo Allah ba. Wani gun har ka tafi da ake sa ake yaganta. Ku dubi in ana yin hanyar nan, ƙasar nan ko in bata taba cewa ba. Ya sanya muku ita ta yi biyayya ga Allah, ya shimfiɗa ta, yace duk abin da ake so a yi kanta. Malam, har yau bata ki ba. In ji Allah tabaraka wa ta'ala, wa ja'ala lakum fiha subulan, ya sanya muku kuma hanyoyi da za ku riƙa bi daga Kaduna zuwa Abuja, daga Kaduna zuwa Kano, daga Kano zuwa Sokoto, zuwa Jigawa. Malam, duk wanda aka tambaye shi ya zo ya faɗi tarihin yaushe hanyoyin nan suka kafu, wallahi babu. Tun wanda suka yi tafiya da kafa ba jaki, har arzikin jaki ya zo, wallahi hanyar suka gani. Allah ce shi ya shimfiɗa su. Yau gashi hanyoyi sun jona duniya gaba ɗaya. Daga nan a fita a ƙasar ku, in ka ga hanya haka shiga wata ƙasa. Ga ta nan malam. To duka wayannan kafin na'urorin zamani ya zo, an riga an taka su an bi su. Da zamani ya zo aka inganta wannan hanyoyi, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce shi yayi wannan hanyoyi. La dalilin yin hanyoyin, Allah ya ce la'allakum tahtaduna, ba shiriya ta addini ba, don ku gane gari daga gari zuwa gari. Malam kaji kuma haka ne. A ce in ka bi wannan karkai kuna har Abuja, in ka bi wannan karkai kuna har Kano, shine tahtadun ɗin, ku gane garin da za ku je. Sai ya ce mana,
والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا.
Ya ce mana,
كذلك تخرجون.
Wallazi, Allah ne da ya turo wannan littafin Alqur'ani, nazzala shine ya saukar ma'an ruwa daga ina? Allah ya ce minas sama'i, daga sama. Duk wanda ke duniya ya san ruwa ta sama da shi yake. Yan uwa musulmi, iko na Allah an hada bainas sama'i wal ardi. Hadirin yana nan tsakanin sammai da ƙasa. Jirgin sama ma in ya nisa ruwa baya jika shi. Wannan iko sai Allah. Shi ya riƙe hadirin, shi ya riƙe gajimaren malam. Jirgi in yayi nisa sama ana ruwa ƙasa da shi, shi bai jika ba. Za ku ga ya haye sama da gajimare, ba kwa ganin sa sai ya fita. To Allah a nan yake hada hadirin sa, inji Allah ya ce ya hada wannan ruwa ya saukar da shi bainas sama'i wal ardi, tsakanin sammai da ƙasa. Allah ce da muka zubo ruwan, fa ansharna bihi baldatan, sai muka rayar da baldatan, gari ko ƙasa, bihi da ruwan, kuma ƙasar mai tatan maciciya da rani ta bushe. In an kai ka wani gu a yanzu baka isa ka ce akwai tsirrai a wurin ba, amma bari a zuba ruwan ka gani. In gari ba za ka iya bin wurin ba sai ka rafe. Abu ya fito cunkus ya toshe kore shi, ɗan uwa musulmi. Kazalika, kamar yadda aka zuba ruwa a bushashiyar ƙasa wanda kake ganin ta yashi ne ba komi, aka zuba ruwa kwarra hash suka fito kuka gansu. Kazalika, kamar haka ne, tukhrajunal qauma fi min al-quburi, haka za a fito da mutane daga cikin kaburbura, inji Allah. Ashe wa'azi ne shi ma. Yace mana,
والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون.
Wallazi yana dai gwada mana ayyukan da yayi don yana so a riƙe littafin saƙon da yayi. Wallazi shine dai Allah da khalaqal azwaja, ya halicci nau'uka na halitta kullaha duk, Allah bai rage ba. A cikin halitta da Allah ya tashi bai rage komai ba.
Yanzu ba hali ka zai ka ce me yasa Allah bai yi kaza ba, ina ka san kaza? Babu shi. Da ya dinga halitta ma da sai da yiwo kiyashi, sai da yayi wani ƙwaron ma kai ba zai ganu ma a wajen ka ba, sai an sa gilas ake ganin sa. Ɗan uwa musulmi, dukkan nau'ukan halitta Allah ya ce halitta su duka. Waja'ala lakum minal fulki, kuma sannan Allah ya ƙago muku, bayan ya ƙago muku ya sanya muku minal fulki na jiragen ruwa. Komai ga su nan malam. Ka je teku ka ga yadda jiragen ruwa, wannan ya sauka, wannan ya juya, wannan ya sauka, wannan ya juya. Ka je ƙananan kogi ka ga kole-kole, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Ƴan uwa musulmi, wal an'ama, da dabbobi na jin daɗi, daga raƙumi, saniya, tumaki, awaki, su ake kira an'am, ba a wucewa. Allah ya ce matar kabuna, abin da kuke hawan su. Wannan daga ciki wanne ne ba a hawa? Babu wanda ba a hawa, sai waɗanda aka yi ta wa min al'ami hamulatan wa farsha. Shi ma Allah zai tantance maka. Daga cikin dabbobin akwai mai ɗaukan kaya, ta ɗauki mutum, ta ɗauki kaya mana kai ka sani. Raƙumi yana wannan, saniya tana wannan, kalkal din bujumi ke alafta masa yara kuma alafta masa kaya. Yan uwa musulmi, wa farsha, akwai wanda take shimfiɗe a ƙasa kamar tinkiya, kamar duk girman rago in ka haushi zai ba zai yadda ba, shi bai iya ba, kuma ƙarfinsa bai kai a haushi ba lafta masa kaya ba. Ɗan uwa musulmi, kaji yadda Allah ya raba su. To idan kun hau, ini Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم، ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين.
Ya ce mana Allah ya ce in kun hau, litastawu, don ku daidaita, ala zuhurihi, akan gadon bayan abun da kuke hawan nan. To idan kun ɗauki ƙafa, mota ce, jaki ne, doki ne, raƙumi ne, jirgin sama, jirgin ƙasa, idan kun ɗauki ƙafa kun zo kun zauna kun daidaita akan bayan duk abun da kuka hau, sun sannan tadkuru, sai ku tuna ni'imata rabbikum, ni'man Ubangijinku, ni'man Ubangijinku. Kar ka hauka ce mu je don ubanka aura, a da tilu ba a wannan, ko ka mu je shegiya masali wannan da wuta take, duk ba a yi. Allah ya ce da kun hauto ku natsu. Sun sannan bayan kun zauna kun daidaita kan abun hawa, tadkuru, ku tuna ni'imata rabbikum, ni'imar Ubangijinku, idza stawaitum alaihi, matuƙar kun daidaita akan wannan dabba ko akan wannan abun hawa. Allah ya ce kuma da kun hau kun daidaita, wata qulu, ga abun da za ku ce, ku ce subhana, sarki ya tabbata, tsarkaka daga najasa, daga naƙasa, daga shirka, daga a ce yana da ɗa, ya tabbata allazi, ga wannan da sakhara lana haza, wanda ya hore mana wannan dabba, jaki ko doki ko raƙumi ko saniyan da kuka hau, jirgin sama ko jirgin ƙasa ko mota ko keke ko mashin. Yan kwa musulmi, to wannan abun ku ce Allah ne ya hore mana shi, haza wannan, wa ma kunna lahu muqrinina, in ba don foriyar Allah ba, mu ba mu kasance za mu iya lankwasa wannan abun hawan ba mu tafi da shi. Ko kuna ga zai lankwasu? Keke wannan da ya ƙwace ya fi mota ƙarfi. Me shi wallahi sai ya gagari, sai ya taba shi a ƙasa. Ana a a a wallahi sai ka ji kicifit. Idan Allah ya cire horiyan ko keke ne, wallahi ba za ka iya da shi ba. Duk dabaran ka wallahi sai ya dasa ka da ƙasa. Yo balle mota kam ita ƙwace ba a ilmisar ta ƙarfinta. Balle jirgin ruwa, balle jirgin sama, balle mota, yo balle raƙumi. Kan in ba horiyan Allah ba, raƙumi na kallon ka, ka ɗaga ƙafa ka ɗora masa, wanda in ya hauka ce fa loma da kan mutum yake yi. Da Allah ya cire horiyar, wallahi raƙumi loma yake da kan mutum ya haka ya haka ya jefa ne. Ku je in raƙumi ya hauka ce bai hauwa, gudunsa ake. To ku ce kun gode wa Allah da ya hore muku. Dubi raƙumi, malam, ko jinjiri ne haihuwan yau, in dai zai iya basira riƙe akalar raƙumi, yayi haka yayi haka, zai durƙusa. Kuma sai ya tawaye, wai waye ya taba shi ne don ya hau kuma bai haushi ba. In ka durƙusar da shi ka bari, za ga yana haka yana taka. Allah ya masa wannan ilhama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah ne ya kore muku wannan yace Allah ya sa a mizani ya ƙara kuɗi cikin nema.
Litastawu, don ku daidaita, ala zuhurihi, akan gadon bayan abun hawanku, thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaytum alai, idan kun daidaita akai ku tuna niman Ubangijinku, wa taqulu, wannan addu'a ita ake yi: subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinina. Mu in ta karin kanmu ne ba mu isa mu tankura wannan abun mu haushi mu yadda muke so da shi ba. Wa inna, ya ce,
وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Wa inna, lalle mu da muka hau wannan abun hawa, kowane iri fa ake magana, mun sauka lafiya, abun hawan ne ya kashe mu, sanadin mu akai yake, ai Allah Ubangiji dama ila rabbina, zuwa ga Ubangijinmu, lamun qaribuna, dama masu komawa ne Allah. Wannan ita ce addu'a mai kyau wanda musulmi in yana yin ta kan abun hawa, ko wani bacin rana ya zo dai, in dai an samu ka karanta ta, akwai sauƙi wajen Allah. Yan uwa musulmi, sannan sauƙi na farko, Allah zai kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Amma in ka ji an ce mu je aure don ubanka, to a kiyaye. Allah Ubangiji ya kare mu. Sai ya ce mana,
وجعلوا له من عباده جزءا.
Ya ce mana,
إن الإنسان لكفور مبين.
Amma duk da haka Allah ya ce waje alulillahi, a waje alulahu, sun sanya ma Allah min ibadihi, daga bayinsa, juzu'a, abokan tarayya. Shi ne yanki ɗin juzu'a, andadan, kishiyoyi. Allah ne ya haluce su kuma suka ɗauka suka daidaita su da Allah. Ai mana an yi kuskure a nan. Innal insana, lalle mutum, la kafurun, mai yawan kafurci ne, mubinu ay mubayyinul kufri, mai yawan bayyana kafurci a fili. An ce lokacin karatun yayi, sai mu dakata a nan. Abin da muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka da tausayinka da rahamarka. Allah, abin da yake faruwa a wannan ƙasa ta mu na tashin hankali, Allah Ubangiji ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana sauƙi albarka alqur'ani, ka cire wannan wato fitina. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali da lumana. Allah, abin da ake ciki na harkan kasuwanci tsayawansa da harkoki na neman abinci da ya wuyata, Allah muna roƙonka ka ɗauke, ka kawo mana walwala da wadatan arziki. Allah ka dawo da kasuwanci a samu walwala albarka alqur'ani. Waɗanda suke ƴan kasuwa masu jari, Allah ya ƙara wa jarin albarka. Waɗanda ba su da shi, Allah Ubangiji ya ba mu. Waɗanda kuma suke da shi abin ya yi sirri, Allah muna roƙonka ka dawo da shi albarka alqur'ani. Allah ka samu gama lafiya. Haka nan maƙotanmu ƙasashen musulmi su ma Allah Ubangiji ya saukar musu da arziki, ya kare su daga fitina. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ana baka kamun ruwa ba yau. Ai baka bani shi ba ma, ni ban san da shi ba. Alhaji Muhammadu da Allah ya kara. To bari. Wallahi ban san ya zo ba.